Tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewar bai taɓa bayar da kyautar filoti ko sayarwa ko sau ɗaya ba tun zamanin mulkinsa da ya shafe shekaru 8 a mulkin jihar Kano. Inda ya bayyana cewar guraren da gwamnatin jihar Kano ke rushewa a yanzu haka ba asara ba ce, domin kuwa gyara ne ake yi. Yana mai cewa masu ambatar hakan ma da matsayin rusau, to su suke ganin sa a matsayin rusau, domin kuwa ba rusau ba ne, gyara ne. Kazalika ya bayyana cewar tun kafin shekarar 2019 suke ci gaba da bayyana wa al'ummar jihar Kano kan cewar dukkan wanda ya sai guri ko kuma aka ba shi wuri a cikin filin makaranta ko makabarta ko kuma asibiti ko kuma wurare wanda suke na amfanin al'umma, ciki har da ganuwar Kano, to fa lalle ya tabbata ya yi kuskure, domin kuwa idan suka samu kujerar mulki tabbas za su kwato wa al'ummar jihar Kano haƙƙinsu na wannan gurare.
Maganar gyara da ake yi na gurare wanda waɗansu ke kiransa rusau, to mu a kundinmu gyara ne, kuma gyaran nan ba yau muka fara ba. Tun da muke kamfen tun kafin 2019 muke cewa duk wani gwamna da ya yi gini a cikin makaranta ko ya yi gini a cikin masallaci, duk wanda ya yi a kan ganuwa, to mu dai a lokacinmu ba za a ɓata ba in Allah yarda. Wannan tsarinmu ne, ba tsarin gwamnatin Kano ta yanzu ba. Saboda haka wannan abubuwa da suka faru, in ka duba su, guri biyar ne fa aka yi aiki, biyar ne. Babu wata doka ta ƙasa a duniya da ta taɓa yadda da ka zo ka rushe jami'a ka mai da su shaguna. Duk wannan ɓata lokacin ku kuke yi. Abin da talaka ya damu da shi shine ya gani a ƙasa. Ko kai ne kake yi ko wane ne yake, ya gani a ƙasa. Mu ai team ne, kuma duk wani abu hassada ce da ƙiyayya na 'yan wato hamayya na cikin gida, 'yan jam'iyyarmu da suka yi kuskure suka saki layi. Duk su suke tafiya wannan. Shi Ganduje ya yi gaban kansa, ya yi nasara. Amma dai mu dai tun da na yi gwamnan nan shekara 8 ban taɓa ba wani mutum ƙwaya ɗaya ƙafa ɗaya na cewar ya je ya gina wani abu a cikin wata makaranta tun daga firamare. In na je na yi aka yi fulotai kamar na aka yi a Kwankwasiya, aka yi a Amana, aka yi a Bandirawo, aka yi a Ɗanladi Nasidi, aka yi a Ibrahim Kunya, da irin wa'annan gurare ana samun layout, a yi tsari mai kyau, a biya mutane compensation. Lokacin da muka zo diya shekara ta 2011, abinda na ce shine a duba a gani diya da ake biya nawa ne ake biya. Aka duba, na ce a ninka sau 10. Mutane a garin nan sai da suka rinka neman ma mu je mu ce za mu rushe gidansu mu biya su. Sai ai kaga daɗin abin akwai record. Ai ban taɓa bayarwa ba, sau nawa zan faɗa? Babu nawa a ciki, kuma ban ce a ba wani ba.
Daga ƙarshe Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewar zargin da ake yi masa na ba da gurare a ƙofar famfo da kuma Kabuga, ya ce sam babu wannan batu, domin kuwa bai taɓa ba da wuri ko guda ɗaya ba. Kawo wannan lokaci dai gwamnatin jihar Kano na ci gaba da rushe wurare da gine-gine da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba na filin makarantu da masallatai da kuma asibitoci, ciki har da makabartu, wanda ta bayyana an yi su ba bisa ƙa'ida ba. Inda take ci gaba da bayyana zarginta na tsohuwar gwamnatin jihar Kano da ta sayarwa wasu daga ciki, inda ta mallaka wa 'ya'ya da 'yan uwanta wasu wuraren kamar yadda gwamnatin ta yi zargi.